Lalle kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan a ƙungiya ko kuma wannan Chamber of Commerce ta Kano, mun daɗe a matsayin mambobinta, mun daɗe muna cin irin alherin da take shukawa. A matsayin na mambobi, muga ya dace mu halarci wannan taro domin taya shi Alhaji Dalhatu wannan ɗaukaka da Allah ya masa, mu taya shi murna kuma mu yi masa addu'a. Allah ya sa yadda aka shiga lafiya, ya sa a gama lafiya. Allah ya sa a wannan lokaci nasa da shugabanci duka arewacin Najeriya, musamman Kano, su amfana. Dukkan abin da yake gudu, Allah ya tsare shi. Daga ƙarshe muna so mu sake jawo hankalinsa abu guda ɗaya. Lalle ya yi amfani da wannan dama ko nauyi da Allah ya ɗora maka a sake jawo hankalin jama'a, musamman masu ƙananan masana'antu, mahimmancin wannan tasha ta Dala ta Tsandauri da mahimmancin wannan babban aiki da wanda gwamnatin tarayya take mana na jawo bututun gas daga kudu zuwa Kano. Domin waɗannan abubuwan guda biyu yawanci jama'a ma ba su san su ba, kuma amma mahimmancinsu ba zai ƙirgu ba, ba zai misaltu ba. Muna jawo hankalinka lallai a amfani da wannan lokaci da wannan dama a sanar da jama'a, musamman masu ƙananan masana'antu, irin alfanu da tagomashi da yake cikin wannan harkoki, domin shi ne abu da zai zama sustainable abu ne. Ko da yake mu jama'a mun fi son sha yanzu magani yanzu, wannan abu is a long term abu wanda lallai idan aka riƙe shi, maganar rashin aiki ba ma a Kano ba, arewacin Najeriya an yi bye bye da shi. Muna fata Allah ya ƙarfafi gwiwarka yadda aka shigo lafiya, Allah ya sa a gama wannan aiki lafiya. Allah ya ci gaba da tsare mutuncinmu da addininmu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.